Ka ok, yanzu na tafiya na dawo, na ce nan nake sha'awa, nan zan zauna.
Na'am.
Wani lokaci in ka dawo a ce kuma ka yi sa'a sai ka zaɓi wani waje daban. Amma in aka ce kullum in ka zo gida guda kake sauka, ka san za a zura ma za a samu wannan ido.
Yauwa, to haka nake nufi. Yauwa, ba za ta yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ya tashi daga adalci. To ya tashi daga adalci ya koma zalunci.
To, kuma aka samu wannan ido in ba a yi sa'a ba, da ƙarshe ta kuma ta sami gigiwa da girman kai ga sauran mata, tana musu izgilanci, sai rashin zaman lafiya biyo ba.
Eh, shi ma shi ma ɗin a ɗabi'a mace ma za ta iya zanto ba ta rangwanta mai ba.
Shi.
Wallahi duk wani abin da yake mata in wajen ta yi, duk ran da ya kuskure ya guda ɗayan ya kauce, sai ta manta da an yi wancan, sai ta mai da hankalin da waɗancan ma da ake tsallake su ma a tafi wajen ma ba za su yi mashi ba. A wajen mace. Domin mata ka san su hukuma ne. Ita mace mata ai idan yasa nake jin tsoron su manyan mutane ne.
Kana jin tsoron su fa malam. Eh?
Ka san ita mace, shi namiji kamar raƙumi da akala yake.
Eh.
Duk yadda yake son mace zai iya mata tutsu.
To. Eh.
Saboda in ya so yana son ki, amma in ya tubure miki to taurin kanshi ya ɓaci. To ita kuma mace kamar wutar nefa take, lantarki.
Eh. Eh.
Duk idan kuka saba ɗin wallahi za ta yi maka shoki.
A'a.
Shi yasa ka ji na faɗa da ce namiji kamar shinkafa Hausa yake.
Eh. Shiwa.
Namiji duk yadda kika yi da iya tsintaki sai kin tada tsakuwa.
Eh. Eh, su ta matsa kuwa.
Ita kuma mace kamar taliya Hausa take. Duk yadda kai da iya girki wallahi sai ta caɓe.
Eh.
Duk yadda kai da iya girkin ka, duk yadda zaka lallaɓe ta sai ta yi maka wasu abu.
To.
Shi yasa ake buƙatar ilimi da hankali da haƙuri ya aiki a cikin mu'amala.
A'a. Mm.
A mu'amalar zamantakewa.